Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Sunana Nura Abdullahi, inda zan jagoranci shirin Crypto News Hausa na yau. Kafin mu fara shirin, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya sharing domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin update. A yau za mu fara da wannan jaridar ta U.Today, inda suka kawo labarin cewa wato wannan coins, wato miners na Litecoins, suna samun riba yadda ya kamata, inda kuma farashin coins ɗin ya faɗi da 10%, wadda wannan duka dai bai rasa nasaba da gabatowar halving na shi wannan coins ɗin da kuma yanayin kasuwa. Sai kuma nan inda U.Today suka kawo labarin cewa wannan trader kuma wannan wato dattijon mai suna Jim Cramer ya bayyana cewa wannan ƙarar da hukumar SEC ta yi na wannan exchange ɗin ta wato Binance babban abun barazana ne, wato babban abun jin tsoro ne ga su Binance da kuma ma kasuwar cryptocurrency baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato duk da ƙarar da hukumar nan ta SEC ta ƙara yi a kan wannan exchange ɗin ta Coinbase, wadda kusan dama tsakaninsu kusan akwai dai kusan yanayin ba daɗi, wadda a baya wannan exchange ɗin kusan ta nemi ma ta bar America, wadda kusan wato bitcoins duk da wannan ƙaran bitcoins ya murmure ya haura dala 26,000. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Binance kusan sun kalli wato an cire kuɗaɗe wadda darajar su ta kai dala miliyan 778 a kan Ethereum wato blockchain, sakamakon ƙarar da wannan hukumar ta yi, wadda kusan dai wannan hukumar ta SEC ta wato birkita hargutsa kasuwar crypto ga baki ɗaya. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wannan wato founder ko founder na Terraform Labs, wato Do Kwon, wadda aka kama shi a ƙasar Montenegro, wato an sake ba da belinsa, inda a baya kusan yanzu kotu ta yi watsi da wanda suka ɗaukaka ƙara, wadda a baya kusan aka ƙi karɓan wato belin, kuma yanzu aka dawo dai za a ƙara karɓan beli, wadda dai kusan wannan shari'ar sai kwan gaba kwan baya ake ta yi a kanta. Sai kuma nan inda Cointelegraph suka kawo labarin cewa wato stock na Coinbase, wato kuɗaɗen Coinbase ya faɗi da 20% sakamakon ƙarar da wannan hukumar ta SEC ta yi na ita wannan exchange ɗin, wadda kusan ta kunno wuta. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato ake wato murnar shekara 89 na wannan hukuma ta SEC, wato wadda aka yi creating na wannan hukumar ta SEC ta America ta Security and Exchange Commission a 1934, wadda kusan yanzu take fuskanta wato manyan ƙararraki wanda ta yi a tarihinta, wadda shine wato ƙaran wannan exchange ɗin ta Coinbase da kuma wato exchange ɗin nan ta Binance, wadda kusan wannan exchange ɗin tana taimakawa, wato tana kare masu sanya hannun jari ne da kuma bunƙasa kasuwanni, ko kuma tana durƙusarwa ne, wadda kusan wannan ciyaman na wannan hukumar Gary Gensler kusan yakan sa son zuciyarsa a cikin lamuran. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wannan kamfanin mai suna Elliptic, a wato binciken da ya yi an gano cewa wanda suka yi hacking na wannan wallet ɗin, wato a Atomic Wallet, wato wasu hackers ne na North Korea, wadda kusan dama ai wannan ƙasar ta shahara da hackers, wadda kusan aka yi hacking na sama da dala miliyan 100, wadda kusan wannan yanzu an gano cewa 'yan North Korean su ne suka aikata wannan hacking ɗin. Sai kuma nan inda Crypto Potato suka kawo labarin cewa wato sakamakon ƙaran nan dai kusan BNB ya faɗi zuwa 3 month low nashi, wadda kusan dai wannan ƙaran kusan ta hargutsa kasuwa, kusan kasuwar abin ya zama babu daɗi, duk da dai kasuwan ta ɗan farfaɗo. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan coins ɗin mai suna BAS token yanzu na bitcoin.com, wato yanzu akwai shi a available a kan wannan exchange ɗin ta KuCoin. Sai kuma nan inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wannan tsohon CEO na BitMEX, wato Ashur, ya yi hasashe dangane da bitcoins, inda yake tsammanin fa shi baya ganin bitcoins a wannan shekarar zai warware, ko da a first quarter da ake tunani na ƙarshen wannan shekaran baya tunanin wato bitcoin zai murmure.
Yana ganin sai an kai wata shekarar, wato ta 2024, kafin wato Bitcoins ya juya kusan ya ba da riba. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa a wata 21 da suka gabata, Ethereum sun yi burning na Ethereum wadda darajar shi ya kai 6.1 billion dala, wadda lalle sun yi burning sosai sosai. Sai kuma na inda Cryptopolitan suka kawo labarin cewa wato fa wannan coins na Dogecoin ya kafa wani record a wato transaction, inda aka yi 2 million transaction a 24 hours da ya gabata, wadda ya zarce Bitcoins da Ethereum ma a transaction, wadda wannan yake nuna lalle ɗin wato ana hada-hada da shi yadda ya kamata. Sai kuma nan inda CoinDesk suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Coinbase, traders sun yi withdrawal na adadin kuɗi wanda ya kai 600 million dala, wato dala miliyan 600 a rana ɗaya, sakamakon wannan ƙarar, wadda kusan dai wannan ƙarar kusan ba ta yi daɗi wa kasuwa ba. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wato wannan exchange ɗin ta Coinbase tana shirye-shirye wajen kare kanta dangane da wato faɗa dangane da wannan hukumar ta SEC, inda take ƙoƙarin kare kanta, inda ta bayyana cewa za a ci gaba da wato al'amura yadda ya kamata. Sai a yi haƙuri, kira ya shigo. Sai kuma nan inda Decrypt Media suka kawo labarin cewa wannan chairman ɗin na SEC, wato Gary Gensler, ya a yanayin maganganunsa da yake nuna, yana nuna cewa fa Amerika ba ta buƙatar cryptocurrency ma, wadda a wani hira da aka yi da shi da jaridar CNBC ya bayyana cewa ga baki ɗaya ma kasuwar cryptocurrency ba a ma gina ta bisa ƙa'ida ba, wadda kusan wannan maganganun nasa kusan wannan yakan sa son zuciya a ciki, wadda ya bayyana cewa yanzu ba sa buƙatar wani digital currency ma, wadda kusan wannan chairman ɗin wato fa zai kori cryptocurrency daga America, wadda kusan kuma idan ya ruguza kasuwar cryptocurrency, ai bai sani ba kansu ya ruguza, tun da kuɗaɗensu na dala shine gaba. Sai kuma na inda da Crypto Basics suka kawo labarin cewa wato whales, wato Shiba whales transaction nasu ya kai 600, wato 61 million dala, wanda yanzu whales ɗin suka ci gaba da kwakwasan wannan coins ɗin. To, a nan muka kawo ƙarshen shirin, sai a haƙuri, kusan shirin yau bai samu fitowa da wuri ba sakamakon wasu 'yan al'amura da tsaiko da aka samu. A nan muka kawo ƙarshen shirin. To, muna da buƙatar mai kallo ya mana like, ya subscribe, ya danna ƙararrawa domin bunƙasa tashar da kuma samun sababbin updates. Na gode, a huta lafiya, sai an ji mu a cikin wani shirin.